Hadaru a hikin rigan nan kai da ke akwai sauran yaro a jikinka, ba kai lalace kamar wannan ba, habu da haka zan aure ka.
Kai wannan irin mutum ne, duk inda na je sai ka biyo ni.
Saboda ni wayanki ne.
Kai ko zuciya ma baka da shi.
Aikin cinye, bai sani ba. Ko fa da zaki min azaba da wuta, ba zan daina binki ba.
Zan faɗi maka gaskiya, ba zan aure ka ba Magaji, don haka da ka wahalar da kanka.
Abin da yake tafi da mu arziki ne.
To madalla.
Muna so kai wa bakinka haka.
Amma ni ba zan yi magana a rediyo ba.
Muna cikin ibtila'i.
To ku sani mu Fulani ba raggaye ba.
Na shiga uku na.
Idan akwai abin da ya fi shiga uku ma kin shiga.
Sun kashe mana yara, sun kashe mana dabbobi, suna so su kare zuri'anmu daga doron ƙasa. O mu jaɓa a radu Allah ba za mu yarda ba. On yardi mi dasi on.
Kun yadda kun amince ni ne shugabanku?
In the Federal Republic of Nigeria, one factor posing major threat to lives, peace, and security: the conflict between Fulani herdsmen and farmers. To intercept the crunch, Halifa Investment Nigeria Limited presents a possible solution. Watariga.
Ga wanda ya kashe Ardo Salihi.
Ba ni bane.
Ƙarya yake.
Ban san me faru ba.
Allah ya isan mana tsakaninmu da kai.
A radu Allah za mu ɗauki mataki a kanka.
Ka shushe ni. Ka mai da ni mareniya. Kai sho da wannan rayuwa.
Na san yanzu suna nan suna shirin ɗaukar fansa kamar yadda kuka ɗauka. Kun ga kenan Allah kaɗai ya san ƙarshen wannan fitina. Ta yaya za mu bar dabba ta tarwatsa hankalinmu?
Watariga.
Wa ya kashe mahaifin? A watar gaske. Mu ne? Su ne.
Wanda har suka yi mana kisan kai.
Su ne.
Dan uwana suka samu suka kashe shi.
Su ne.
Ba za ta ƙare ba.
Ni mai iya haƙuri ne.
Ka sha fura.
Allah da ya kyauta wannan al'amari kawai.
Ku biyo mu muje.
Love. Where there is love, there is humanity. Where there is humanity, there is unity. Where there is unity, there is peace. Watariga. Watariga.
To sai na halaka su daga su hashanin nan.
Wani irin zancen banza ne wannan?
Yara.
Watariga. Executive Producer Abubakar Halifa. Story and Screenplay Nasiru S. Gwangwazo. Producer Nasir Dan Hajiya. And directed by Ali Gumzak Sak.
Wani irin jaraba ne wannan eh? Ka bi ni gida, ka bi ni jeji, ka bi ni hanya. Don Allah, don Annabi ka daina bina.
Ni fa ba zan iya ƙyale ki ba sai kin saurari bukatata.
Watariga.
Sunanki cikakke Rashida Abubakar Kabir, ke yar asalin garin Taraba ce. Abin da kika fi so a cikin abinci shine biskin masara. Abin sha kuma baki da zaɓi, duk wani abu mai sanyi kina son shi. Kalar da kika fi so pink color. Lambar motar ki AX 5037, sannan kuma lambar wayar ki 0806062.
Dakata. Ya fa kamata ka farka idan ma mafarki kake, domin ni ba zan taɓa auren ka ba.
Zan ɗau wani hukunci, ko da ko hukuncin ba zai mai daɗi ba. Ko da daga baya idan ya kalli hukuncin zai ce na mai rashin adalci, ba abin da ya dame ni ba.
Ba na tunanin abin da duniya za ta faɗa a kaina, rayuwarka ce ko ta, me yasa kake son sai na yi rayuwa irin taka?
Mai ƙaunata ba wacce ta kai ki gare ni fannin so, ke ce farko ƙarshe a labari na soyayya.
Mai ƙaunata ba wanda ya kai ka gare ni fannin so, kai ne farko ƙarshe a labari na soyayya.
Waye zai ki son ya kasance da ɗan gatan duniya kamar ka? Waye zai ki son ya kasance da jakadun farin ciki? Shin baka san ka haɗu ba ne?
Na gode da irin wannan matsayin da kika ɗauke ni kika ɗaura ni. Kuma ina so in tabbatar miki da cewa zan kafa miki tarihin da ba za ki taɓa mantawa ba.
Me hakan yake nufi?
Ka san ko ni wace ce da kamare ni?
Jaka ce ke wawiya jahila wanda bata san darajar mutane ba.
Wannan sai ya san cewa ni jaka ce, wawiya ce, mara hankali.
Ba zan iya taɓa raba ki da shi ba. Na zo in yi haka ne kawai saboda in hana shi wani abu na rayuwarsa na jin daɗi.
Na same ka, ka riga da ka zama nawa. Sai mai rage?
Karki damu, tunda na zo gare ki ai zaki sani.
Tunda nake ban taɓa yin soyayyar da nake ji na yi soyayyar gaskiya ba kamar a kanka.
Na gode da soyayya da ke nuna mu. Ni ma ina son ki.
Kai ne zakarana, kai zan ba kambu.
Murnar haka zan ɗauke ki muje lambu.
Ba abin da nake shawa yau sai dambu.
Domin ki a yau zan buɗe dukkan rumbu. Sanin gaibu hasirabu, ai ba aibu neman auren kina da himma.
Ya kake nema kai wa kanka ganganci? Ya kake nema ka kai kanka ganin likita kuma bayan lafiyar ka kalau?
Wallahi ita ce. Ba wani, wallahi da ta kace ta.
Matarka ce Surayya ta shigo har cikin gida ta kashe uwanmu.
Da wannan wuƙa kika kashe mahaifiyar? Dan na buɗe baki na gaya miki cewa ta ce miki kishiya. Za mu binne ta. In kashe ki yadda kika kashe ta. Sannan kuma daga baya in bi umarninta.
Bani Bace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba ni bace.
Ga abu na gani da ido na.
Ba ni bace.
In life, you never can tell what people can do in anger, tension, or pressure.
Na zo in gaya miki ne Hajiya ta rasu.
Dama ba ta da lafiya ne?
Lafiyar ta kalau, kashe ta aka yi.
Kisa? Waye kashe ta?
Matar yayana Surayya.
Ban hana ki tsawa da wannan gayan ba.
Halifa Investment Nigeria Limited returns with another unusual family story. Bani Bace.
Kai kuma idan baka fita daga hanyar yarinyar nan ba, wallahi zan kashe ka.
Kai Kibo, kar ka ɗauka tsoron ka nake.
Zan illata ka ko kuma in raba ka da duniya. Zan raba ka da wacce ka fi so a duniya. Kana da mahaifiya kuma na san har inda take.
Husband and wife living tranquilly, harmoniously, and affirmatively. Suddenly, the husband's mother mounts pressures on him to bring in a second wife. Bani Bace.
Ko da gaske mahaifiyarki ta ce ki fito da miji nan da sati ɗaya?
Ai.
Me ta ce miki idan baki fito da mijin nan da sati ɗayan ba?
Ta ce za ta fitar min da duk wanda ta ga dama.
Shi ne dalilin da yasa kika kashe ta, saboda ba ki son ki fito da mijin?
Na kashe ta. Wallahi ba ni bace.
Bani Bace. She's the only suspect. She has no way out. She's in big trouble.
Nabil, ka tambayi mahaifiyarka kuɗi a cikin satin da ya gabata, haka ne?
An yi haka.
Me za ka yi da wannan kuɗaɗen?
Eh to, ba lalle ba ne in faɗa a cikin jama'a.
Shi ne dalilin da ya sa ka yi fushi kenan ko?
An kai tsawon wani lokaci aurenki ke da Abdulmalik?
Objection, my lord.
Few minutes later, her son pays a visit to his mother, only to find her lifeless body laying down with her daughter-in-law roaming about in confusion. Bani Bace.
Ga alkawarinmu da kai na cika. Ina fata da yanzu za ka daina bibiyar Aziza.
Ya kamata mu hanzarta mu bar gurin nan saboda ka san ba mu da isasshen lokaci, kada ya biyo bayan mu.
Ko da ya dawo ni zan iya tunkararsa. In ba tsoronsa nake.
Bani Bace. Bani Bace. Screenplay Shafi'u Dauda Giwa. Assistant Director Yakubu A.I.K. Bani Bace.
Executive Producer Abubakar Halifa.
From the Kannywood Small and Mighty producer Abdulaziz Dan Small and directed by Ali Gumzak Sak. Bani Bace. Get a copy and find out more.
Akan an miki magana akan wani baran yaro shine ke nema ki jefa rayuwarki cikin wani mawuyacin hali.
A'a yaya, ba haka ba ne, bana jin daɗi ne.
Ai dole kuma aka baki kice ba kya jin daɗin sa. Maryam, ina so ki gane wani abu. Ni fa ba wai kinki nake ba ko na tsane ki. Kariya nake miki da gata. Ya kamata mu san asalin yaron nan kan mu bari wani abu ya shiga tsakanin ku da shi. Kina so da ka baya mu zo mu ji kunya ne? Ke kin ga abin da nake so in gaya miki na ƙarshe shine umarni nake baki ba shawara ba. Ki nutsi ki dawo cikin hayyacinki.
Abin da yake raina zana fitar in huce takaici. Soyayya ke damuna zana faɗa ba zan ɓoye ba.
Nima abin da yake raina zana fitar in huce takaici. Soyayya ke a raina zana aje ba za ta fice ba.
Alamar tambaya tana ga mai yawaita tunani, musamman in ya shiga halin soyayyar zamani. Yau gani cikin ta na rasa wanda zai fidda ni, sai kai masoyina wanda muka yi kyau da kamanni. So a aikace, fayyace, ya fi dace. Ni a mutunce, kai zance ban canzawa.
Na gamsu da sanarki, sarinki har kyawunki. Ni ma ina son ki, kwatankwacin kalaman baki. Kallon sa ya saba ni har na yi ra'ayin ƙaunar ki. Ni da ke in muna tare, babu mai raina ki. Na riƙe ƙauna a raina, ta zauna. Na yi shiri na, zan kare duka haƙƙinki.
Rawa da girgiza zan yi gaban ka in jujjuya. Zan yi maka albishir ka yi dace da mai tarbiyya. Sannan zan zame maka farin ciki na nan gidan duniya. Na fi kowa sanin ka a cikin abinci ka fi son taliya. Zan yi rubutu, karanta, ka fahimto. Na ilimantu, a san ka na yi morewa.
Ko a kwatance banda yake na yi godiya. Na ƙara hasashe babu yake gun kwalliya. Zaɓi na ke ce da gani babu tambaya. Ɗawisu gurin ado babu yake kyan dubiya. Taho mu zauna baki ƙauna taho ki riƙe masoyiya.
Yana tauna ta yana jin daɗi kamar yana cin to ba ƙaramin haɗari ba ne. Duk mutumin da kaga ya ɗauki kankara yana tauna ta kamar goro, ba ƙaramin haɗari ba ne.
Idan maƙiyinka ne ma ka gaya masa idan kunne ya ji gangar jiki ya tsira, domin sanyi zai iya hallaka mara alƙalamin sa gaba ɗaya one time gaba ɗaya huta, ma'ana sanyi ka ce masa mazakutarsa. Ubangiji Allah ya kare. Kai idan mutum yana da matsalar sanyi a jika ko a mara, duk wani magani na ƙarfin alƙalami in za ka ji baya maka aiki a rayuwarka. Dalili ya hallaka mara alƙalamin sa gaba ɗaya one time gaba ɗaya huta.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Da Allah malam, ina tambaya ne. Ni bako ne.
To, Allah ya sa na sani.
Da Allah wurin da zan kwana nake tambaya.
Ban gane me kake nufi ba.
A ma'ana hotel haka mai ɗan sauƙi wanda zan kama.
Oh, yanzu na fahimta me kake nufi.
Eh.
Eh to, za ka iya taron mai adaidaita sahu a nan. Za ka ce kai ka Zaria Road. Ina tunanin a nan akwai wani mai sauƙin kuɗi za ka iya samu. Eh to, amma gaskiya ban sani yanzu ko kuɗin ya ƙaru. Sabida yanzu ka san komai ya canza.
So ba damuwa. Na gode sosai.
Yawwa ba.
Na gode.
Lafiya, Daddy?
A lafiya kalau, babu komai.
Daddy, in da akwai abin da ke fara ka faɗa mana, ka ga mu ƴaƴanka ne.
No, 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 no. Wata matsala ce a ofis. Zan je za a biya.
A Daddy, inda kuma matsala ka faɗa mana, Daddy.
Ai ta sani ne. Da mutuncinmu a gari mun fara tara iyali, tana nema ta ɓallo mana ruwa.
Shi kuma wanda aka sama ta hanyar da aka same shi, karya mutunci a idon duniya kenan? Zan tafi, amma ba gida zan koma ba. Zan shiga duniya inda ba wanda ya sani balantana ya tona min asiri. Amma ku sani cewa Allah ba zai bar ku ba, don ku ne sanadiyar faruwar hakan.
Labarin ya fara daga wata rana da muka je taron ranar masoya.
Assalamu alaikum jama'a, muna yi wa dukkan wanda ya halarci wannan guri mune muku barka da zuwa kuma mune muku lale. Yau take ranar masoya, Allah ya riga ya ƙara zagayona da wannan shekara, da haka muna yi wa kowa da kowa barka da zuwa, mune muku lale. Amma kafin nan ina son mu tafa ranar masoya da Allah. A gurguje, a yau rana ce babbar rana, ranar da muke farin ciki ta zo, Allah ya riga ya ƙara dawo da ita ta ranar masoya. Wasu kaɗan daga ciki sun mai da ranar masoya ko su je picnic ko su je swimming, akwai abubuwan da suke shiryawa iya nuna nasu. Mu kuma ranar ta zagayo sai mu taru mu taya juna nuna farin ciki. Amma a yanzu ina son ga suwaye za su iya nuna bajintar su domin taya yan uwa nuna farin ciki in za su iya. Da Allah ina son kaɗan daga ciki su ɗan fito tsakiyar stage nan su ɗan nuna mana nuna farin cikin ranar su. Da Allah a tafa musu in akwai su kenan.
Abokanai na taho da zance, zan ba ku labari a taƙaice. Soyayya an ce ruwan zuma ce, na ɗanɗana na ji ruwan guba ce. Na yi gaman wata yarinya ce, kyakkyawa zuciya ta sace. Na rasa ya zana yau kwatance, zana surar ta kar na mance. Ta kai ƙarshe gun kyau duniya ce, cikin 'yan mata ko fitila ce. Ga daɗin sauti ta iya zance, kullum muna tare da maraice. Idan na ce mata amarya sai ta ce, kai kuma ango ne na ta farance. Na shirya auren ta kora da rance, don ba da su wani yamin na ƙwace. Kullum tunani in na yi kwance, a ɗaura auren makara na zauce. A sha cikin ranta babu zance, ta sa abu sarki ya ke kwance. An sanya auren su ko ci zance, mutumin ya kuce yau da race. So in ya zamo cuta, ka ɗau haƙuri shi ne magani. Ni ma haka nan na fafata, soyayya ce ta koyar da ni. Ku ji kaɗan labarinta, halayya ce ta 'yan zamani. Muna soyayya ni da ita, ta so ni kamar ta shayar da ni. Dangi ba su so na da ita, na nemi wa zai fahimtar da ni. Sun bincika halayyarta, ta saniya ta cutar da ni. Sun haɗa baki da zaɓinta, in an ɗaura su kayar da ni. Sannan su kwashe dukiyata, su yo aure su manta da ni. Na bi a sannu takunta, na gane hakan ya rikitar da ni. A zuci ta sakan cuta, na kuka da ido ba ji ba gani. Gashi mai so cikin Santa na ɗau haƙuri ya warkar da ni. Na ji zancen ku na tausaya, amma kun sani fargaba. Ɗakin da kuka shiga a soyayya, ni ko ban shige shi ba. Ina da wacce muke tarayya ta gaske mai ci gaba. Ko bani lafiya za ta yi jinya, ba za ta guje ni ba. Ku ɗauki haƙuri ku yoda ce, ku sanya haka ɗin jarabta ce. Kowa akwai na sha'ar buce, ba mai tsallake ta kaddara ce. Waɗansu kuka cikin duniya, waɗansu sai dariya. Mai haƙuri tare yake da Allah, akwai ranar sakayya.
Gaskiya ba ne. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Daga ranar muka zama abokan juna muka shaƙu. Da yake dukanmu ba 'yan gari ba ne, zuwa muka yi. Sai muka yi shawara mu zauna a gida ɗaya. Muka zama komai namu yana ɗoruwa ne bisa kowa. Muna taimakon kanmu, muna rayuwa da kanmu cikin shauƙi. Yadda dole kowa sai ya ga kowa.
Mun riga mun zama ɗaya.
To, sannan kuma wannan falon shine falonmu.
Gaskiya ne.
Falo ne wanda kake da iko da shi, kai ma kake da iko da shi, ni ma nake da iko da shi. Dukkanmu babu wani wanda za a ce shine mai falo, namu ne mu duka. Abin fata shine mu rayu cikin aminci da farin ciki.
Insha Allah. Yanzu abin da za a yi, kowa ya leƙa ɗakinsa ya duba kafin mu je mu ɗabo kaya mu zuba.
To,
Ko?
ni nan.
To ai, yanzu a mukullin ya ɗauke a buɗe yake.
To,
Kada ya
wannan kuma fa.
Tare muka ganta. Tambayar da za ka yi mu ya kamata mu yi.
Ko dai ta yi maka ne? Don ma dai zuciya ce mara jin magana. Amma na daɗe da zuciyata ta yi hijira, na sa mata kuma mummunan doka akan daina karɓar soyayya. Tun wani horo da soyayya ta yi. Amma ban sani ba ko Umar yana ciki.
Wai, ka ban wata dariya. Ai wanda ya taɓa jarrabawa ya san ɗanɗanonta kuma ya karɓu. Ko da ku a wani ɓangare ne shi ya kamata ya yi, ko da ko ba zai karɓu ba.
To, ko dai Abubakar yana ciki kenan.
Ha ba ni ta lija. To ni ko ta budurwa fa in ya da ita.
Wai ka
Sai gaban masa.
Na gama samun A kai ban ni.
A waya ɗan ƙara dai ko?
Salamu alaikum da samari.
Amin wa alaiki assalam.
Da Allah tambaya nake.
Wa kike nema?
Wani mutum ne Malam Amiru Dillali.
Ga gidansa ne in dai shi ne. Kina wuce wannan abin nan ɗin.
To, na gode. Ya na ganka da karas ko Malam Amiru?
A to ga mukullinki, komai ya cika.
To na gode, to na gode sosai.
Sai dai muna da 'yan dokoki da muke da su.
Ban fahimce ka ba Malam Amiru.
Ai da ke mace ce marar aure. Saboda haka dole sai kin ɗan yi taka tsantsan da rayuwarki a nan wajen.
Ban fahimce ka ba Malam Amir.
A za ki fahimce ni yanzu kuwa. In kika kalli nan, za ki ga duka gidaje ne na matan aure.
Eh, haka ne.
Saboda haka gidanki zai zama a kintse, a tsaftace. Ma'ana babu shige da fice na maza da mata. Maza ba shi zirga-zirga a gidanki, ba tara samari a ƙofar gida. Idan kika kiyaye mana wannan, sai mu zauna salin alin da ke ba wani korafin Allah yadda.
Gaskiya ne, insha Allah zan yi iya gurguduna.
A to, na gode sosai.
Allah da zan Insha Allah.
A na gode sosai. To ga gidana. Na gode sosai.
To wancan ne ko?
Eh, gashi nan, gashi nan. Na gode.
To na gode.
Aha.
A gaida iyali.
Amen.
Allah kuma canji.
Allah ya bani canji kuwa.
To bari in je in samu canji sai yanzu ina zuwa.
Okay.
Salamu alaikum dan uwa.
Ah, yar uwa.
Na zo in sake damun ka dan Allah.
A me kuma na damu? Nawa zaki bashi?
₦100 zan bashi.
₦100? A to ai akwai ₦100. Yawwa, ga ₦100. A haba, ki bashi, ba komai wallahi, ki bashi kawai.
To na gode.
A ba komai, ba komai. A baran zo in taimaka miki ko?
Ai haka kuwa?
A ba A kai kai haba.
Ai na haɗa ka da aiki. Da ka bari ma ni kaɗai ma sai in ɗauka.
Haba, ai yi wa kai ne, bismillah.
To na gode sosai.
Kin sha hanya.
Wallahi amma.
Sannu fa.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu da zuwa. Yawwa. Kai, to na gode, sai an jima.
Yawa ni fa na gode.
Insha Allah, sai an jima.
Yawa.
Wannan maƙotakar ce ta kawo Rahila cikin rayuwarmu. Salamu alaikum. Ta zama tamkar ƙawa a tsakanin. Yaya?
Ai ban san ka na yi shiru.
Akwai bayani. Umar, da Allah me kake nufi?
A Hausa fa yi, ba wani yare ba, balle ka ce ya canza ma harshe.
To me ya ce?
Cewa fa yi ba sai an je tasha ake da ko ba, kuma Hausa ba wani yare ba.
To waye da ko?
Na? Wanda ya tsargu ko?
Okay. Sai ku yi ta yi ai. Na gane. Sai ku yi ta yi ai.
Dama, so? Dama da Allah akwai wasu kaya dama da ke son fita da su gobe, inda hali a ɗan taimaka mun fitar da su ba sai an shiga da su ciki ba ko.
Kai Umar, kai Umar. Okay. Abakar, kun haɗe min kai kenan ko?
Allah dai ya sauke lafiya.
To na gane nufin ku. Kun haɗe min kai. Sa'idinawa ko? Ku ta yi.
Ai shi yayi magana, ni ban ce komai ba. Ko kuwa?
Eh. Za mu haɗu.
Wataran ina zaune ina karatu da daddare, sai Rahila ta shigo ta same ni a ɗaki.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Rahila, lafiya da kanki da daren nan?
Wallahi ɓangaren mu ne ba wuta, ga zafin bala'i, ga sauran masifa wallahi shi ne ce bari in zo ɓangaren ku ko in dan kwanta a ɓangaren ku.
Amma su Umar da su Usman kuma fa?
Wallahi yanzu ma falon ku na buɗe shi yasa na shigo, su kuma ɓangaren su riga sun rufe. Yanzu ma na ƙofa ka a buɗe na ce to bari in leƙa an baka yi bacci ba.
To, shikenan, ba damuwa.
Ta fa gode.
Ba matsala.
Ni kuma kallo muke dare yayi sosai, barci ya kama Rahila a ɗakina ta kwana. Da haka ya faru, na kasa tashinta, sai kawai muka kwana mu biyu a ɗakin.
Bayan 'yan kwanaki, ni ma Rahila ta shigo ɗakina, ba ta jin daɗi, zazzaɓi na damunta. Da na ga yanayin jikinta, haka na riƙa fama da ita har ya kai ta ga kwana a ɗakina. To, gashi, to karɓi. Ci ba sai ki sha magani. Ki ci sosai, magani za ki sha ai. Sannu, sannu. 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 Za ki sha ruwa? Sannu.
Yawwa. Wato abin da ya sa ni neme ku dan mu tattauna wasu muhimmiyar magana ne tsakanina da ku. Saboda ƙorafi ya zo a kanku.
Ƙorafi kuma?
Ƙwarai kuwa. Mutanen unguwa sun same ni. Sun ce zirga-zirga suke yawan gani a gidanku na wata yarinya. Hasali ma zargi ya nuna cewa yarinyar nan tana kwana a dukkanin ɗakunan ku. To abin da suke gudu shine kada yaransu su taso su dinga kallon wannan ɗabi'ar da kuke yi, yaransu su ɗauka ba sa son wannan.
Haka ne Malam Amiru. Mun karɓi laifinmu kuma insha Allah za mu gyara.
To na ji daɗi. Dama haka ake so ga mai hankali. Idan ya yi ba daidai ba aka nusar da shi hanya, to ya karɓi gyara. To na gode.
Mun gode, insha Allah za a kiyaye.
Sai an jima. Sai an jima. Na gode.
Bayan wata 2 da wannan maganar, sai Rahila ta fara rashin lafiya. Tana yawan amai, laulayi da kuma zazzaɓi.
Sannan
Wannan ya sa mu uku da kuma ƙawarta Laure muka je asibiti aka yi mata gwaji.
tana ciki tana ta kuka, ya kamata ki shiga ki rarrashe ta ke
Wani abu ne ya faru?
Sakamakon ne ya fito kuma tana ɗauke da juna biyu. Ina taya ku murna.
Juna biyu?
Ya kamata ki shiga ki rarrashe ta fa.
Kuka ba zai mana maganin komai ba Rahila.
Haka dai muka ci gaba da rayuwa har lokacin da cikinta ya fara girma.
Yi magana, waye miki wannan?
Sai ta koma unguwar da Laure take saboda kar mutanen unguwar su sa mata ido.
Ku yanzu kun tabbata a cikinku babu mai wannan?
A can kuwa a zuwan baƙuwa take har ranar da ta fara naƙuda.
Wallahi wannan cikin ba nawa ba ne.
Ni ma haka.
Balle kuma ni da ba wani kusanci muke da shi da ni da ita ba.
Lalle ku wannan al'amari akwai ruɗani a ciki. To ke sai ki magana, waye miki cikin nan?
Dan Allah ku yi haƙuri. Kuma ni in ji da baƙin cikin da nake ciki.
Kafa sai ki magana, saboda mu san halin da muke ciki. In zubar da cikin nan za a yi, sai a je a zubar.
Haba Laure, zunubi biyu kenan. Ga na ciki, ga na zub da ciki kuma. Ba zan iya ba.
To ki faɗi waye miki mana, mu san halin da muke ciki.
Wallahi, wallahi ba zan iya ba. Da wannan magana ma ne ta min da hankali take.
Congratulations. Ta samu ɗa namiji.
Amma dai lafiyan ta ƙalau ko?
Alhamdulillah, daga ita har abin da aka samu duk lafiyar su ƙalau.
Wa, tuntuni dama na yanke shawaran abin da zan yi idan Rahila ta haihu. Zan ɗauki abin da ta haifa in kai wa kakata a ƙauye in ce mata ɗan tsuntuwa ne. Ita kuma Rahila zan ce mata ɗan Allah ya mai rasuwa.
Wai kina nufin wannan abin da kike shirin yi ya dace?
Me zai hana shi dacewa? Ko za ka ɗauki ɗan?
A'a, mai ɗaukar ba abin da nake nufi ba kenan.
Kaga, Usman, idan ɗan nan naka ne dan Allah ka gaya mana.
Abakar, wannan wace irin magana ce? Wannan magana da ka gaya min ta ɓata min rai, wallahi na yi fushi.
Ai ba magana ce ta jin haushi ba Usman. Tambaye ka kawai yayi eh ko a'a. Laure, menene hikimar wannan abin da kike so ki?
Na lura wannan cikin yana daga cikin abin da yake damun Rahila a rayuwa. Akwai abin da yake tuna mata, don ni kaina ban san ko menene ba. Haƙuri zaki ki ɗauki dangana Allah da ya baki shi ya karɓi abinsa.
Da haka Laure ta shawo kan Rahila har ta ɗauke ka ta ajiye a wajen kakarta.
Duk macen da ta kai da son in ciki, dole ta ji raɗaɗi da ciwo rabuwa ɗan da ya fito daga cikin cikinta. Ba wai na ce miki ban yi imani ba, na imanin da Allah duk mai rai mamaci ne. Kawai dai zafin ne yake min ciwo.
Haka ne. Allah ma raba ki da ɗan lafiya. Kin ga sai mu gode masa.
Haka ne, shi ne abin godiya.
Ka ji yadda aka yi kenan. Tun daga wannan lokacin, mahaifiyarka Rahila ta koma ƙasarsu. Ba mu sake jin labarinta ba.
Ni dai an cuce ni. An gama da rayuwata.
Kar ka ce haka. Ka ji ko Mansur?
Ya kake so in ce?
Ka yi haƙuri Mansur. Mu kanmu da ka gani, tun wannan lokacin muna cikin damuwa, saboda mun san rana irin ta yau za ta zo, kuma gashi ta zo.
Ku taimake ni, ku faɗa min wane ne babana a cikinku don Allah.
Ba ni ba ne.
Allah ya sani ne ma ba ni ba ne.
Ni ma haka ba ni ba ne.
To ya kuke so in yi? Na zo neman mahaifina. Wacce na ɗauka mahaifiyata ashe ita ma ba mahaifiyata ba ce. Ku sa kanku a mizanin da nake ciki a yanzu. Wanda ya sa wani cikin irin wannan halin, ya zai kuɓuta a wurin Allah?
Akwai mafita.
Ta yaya za yi hankali na ya kwanta yau tun da za a raba ni da masoyiyata, wanda tuntuni mun riga mun zama jini da hanta. Ya zan yi rayuwa idan ba da ke ba, tamkar shuka da ba ta samun ruwa ba, tamkar ginin da ba a mai tubali ba. Na hau na zame, waza na kame, tilas in rame. Yeah. Ah, ah, oh. Idanuwana suna kuka, zuciyata tana soka, duba jikina kamar an doka. Gwiwa kana sun yi sanyi.
Laure, har yanzu ba za ki daina wannan tunanin ba?
Dole in yi tunani, Alhaji, domin Mansur shine farin ciki na a cikin gidan nan. Na tafka babban kuskure da na bar shi ya tafi shi kaɗai, ban bi bayansa ba.
Gaskiya ne, ni ma abin yana damuna domin na fahimci cewa duk lokacin da na shigo gidan nan sai gidan ya mun duhu, babu wani ragowar haske. Amma mu bar wa Allah kuma ki yi haƙuri.
To ko za ka yi min izini in bi bayan shi, Alhaji? Yi haƙuri. Ban faɗi haka domin na ɓata maka rai ba, Alhaji.
Alhaji ma, kai ne kai babban mutum haka?
Malam Sani ni ne.
Wannan yaron kuma ɗan wajenka ne?
A'a, amma dai dalilin shi muka zo gare ka.
Amma dai ina fatan lafiya. Allah dai ya sa lafiya ku.
Malam Sani, shekarun baya ka zo gurinmu kana neman Rahila. Har muka ce maka ba mu san inda ta koma ba.
An yi haka.
Shi ne dama na zo gare ka domin in ji menene dalilin da ya sa ka zo neman ta.
Sirri ne, wallahi tallahi ba zan iya gaya maka ba. Na same ta. Har mun warware matsala da yake tsakanina da ita.
A ina? A ina za mu same ta yanzu?
A lafiya?
A lafiya ƙalau. Wani muhimmin al'amari ne ya taso, wanda buƙatar ganin tan ya taso kuma yake da muhimmanci.
To, ita dai a nan garin take aure. Tana auren wani mutum Alhaji Muhammadu Miya.
Alhaji Muhammadu Miya. Tabbas na san shi.
To shi take aure.
To Malam Sani, mun gode. Ga wannan a shiga wa da yara.
To na gode Alhaji Usman. Allah ya saka da alheri.
Ba ku.
Allah ya saka da alheri.
Amin. Mansur, tashi mu je.
Ka lafiya. Allah ya saka da alheri.
Mansur, ka yi haƙuri. Na san ba mu kyauta maka ba. Mun zalunci rayuwarka.
Ba komai Umma, haka Allah ya tsara min a rayuwata.
To duk abin ya zo ƙarshe, a yi haƙuri. Kuma Rahila mun samu inda take.
An same ta?
Tana auren wani hamshakin mai kuɗi a garin nan, Alhaji Muhammadu Miya.
Alhaji Muhammadu Miya.
Mu je gidansa.
Mansur, me ka zo gidanmu?
Gidanku?
Kwarai kuwa, gidanmu.
Labarin na da tsawo TJ. Ni da iyayena ne.
Ko kai ɗan gidan Hajiya Rahila ne?
Eh, ɗanta ne.
Kaga Mansur, ba kuka za ka yi ba. Ka yi haƙuri, kar kai kuka. Ai komai ya riga ya zo ƙarshe. Kar kai kuka.
Da Allah kai mana iso zuwa wajenta.
Okay.
Amma alaikum salam. Amma alaikum salam.
Ina yini?
Lafiya kalau.
An yi lafiya.
Lafiya alhamdulillah. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Baƙuwar Hajiya ce.
Rahila?
Hajiya Laure?
Wallahi, Rahila, ban miki haka dan na cuce ki ba. Kuma yaron nan yana raye. Na yi kuskure, na sani na ce miki yaron nan ya rasu. Domin halin da kika tsinci kanki, shi yasa na ce miki ya rasu. Ki yafe mun.
Ba komai Hajiya Laure, na san ba ki cutar da ni ba. Mun zama amana da ke. Na san ba ki taɓa cutar da ni ba. Amma na ji ciwo, ke kin san da wannan ba sai yaron nan yana raye ba.
Ki haƙuri.
Babu damuwa Laure. Ni ne mijinta. Kuma zan yi arar bakin tanci mata albasa. Saboda babu abin da bata faɗa min ba game da cikin da ta yi. Wannan shine amfanin mutum ya faɗi gaskiya duk halin da ya tsinci kansa.
To alhamdulillah, ni ina ganin kusan abin ma ya zo ƙarshe. Sai dai abu guda ɗaya da ya rage mana, kasancewar yadda yaron nan ya tsinci kansa a baya. Kuma ina gani lokaci ya yi da ya kamata ya san wane ne mahaifinsa.
Yanzu kuwa zai sani. Rahila, ki sanar da su komai, kada ki ɓoye wani abu, saboda lokacin a sani ɗin ne zo.
Lokacin da na fara aiki ne. Ogana a ofis, Alhaji Ɗanlami Ali, ya sa min ƙofan zuka akan na bashi haɗin kai. Ni kuma na ƙi amincewa da haka, in bashi haɗin kai.
To, ji mana Rahila. Ni fa yadda kike yana bani mamaki. Wai a ce oganki a ofis ya nuna yana son ki, amma kin ki amincewa da shi? Me yasa?
To ai ka san matan ma suna suka tara. Kowace tana ganin da abin da za ta iya, kowace kuma tana ganin ba za ta iya ba.
Gaskiyarki. To amma ina so ki san inda zamani ya karkata yanzu, duk wacce ta iya irin karatuna ita ce da cin galaba.
Gaskiya, ni ba na ganin lamarin a haka.
Ko? Wato, kin gane manufata ne?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Man Sani? Ki je duk files ɗin da kika gama da shi a teburin ki sai ki kawo saboda shigarwa ko? Ki je yanzu. Malam Sani, na gajiya. Ya aka yi?
Haka ina so a yi min izini. Za ni gida. Yanzu na aka aiko min cewa mahaifiyata ba ta da lafiya, shi ne nake so in je in ganta.
Allah sarki. Malam Sani, ai ba a wasa da mahaifiya. Ubangiji Allah ya ba ta lafiya.
Amin.
Bari in baka wannan, in ka je sai ka gashi in ka je sai ka yi mata hidima ko?
Na gode.
Ba matsala.
Na gode.
Ba matsala.
Na gode.
Allah ya sauke.
Lafiya kuwa Rahila?
Oga ne ya ban mamaki.
Ke ma gwada miki halin nasa ko?
Dama haka yake.
Ai dalilin bijire masa da na yi shi yasa ke ma ya ɗauke ki aiki. Don haka ina dab da barin ofis ɗin nan yau ko gobe.
To, Allah ya sauke.
Rahila, Rahila sarkin aiki. Ke dai baki yadda ki zauna kawai ba wani aikin yi ba.
To yallaɓe, ai ba daɗi mutum ya zauna haka ba tare da yana wani aiki ba.
Amma kuma ga aikin yi na baki kin ki karɓa ba?
Wani irin aiki kenan yallaɓai?
Wato, kin gane ne? Tunda Malam Sani ya tafi gida, kuma duk ma'aikata sun tashi a aiki daga ni sai ke, kin ga daidai kenan.
Sai Allah ba?
Ito, kin san Allah gafurur rahim, Allah ai mai yafiya ne.
Eh, Allah gafurur rahim ne, amma kar ka manta ba inda za ka aika babban laifi kana sane ka ce wa Allah zai yafe maka. Karewa ma in baka iya karatun Kur'ani ba ana fa ana sarwa a rediyo ko?
Allah dakata, ni ba wa'azi na cikin mu.
Ɗan da ake ranka daɗe.
Yawa, Malam Sani? Ka je ka haɗa mana shayi ni da Rahila.
To ranka daɗe.
Kuma ka gaya mata yau za mu yi dare, akwai ayyukan da nake so ta yi mu.
To shi kenan kai.
Eh, maza.
Sanda aiki.
Eh, Malam Sani.
Ne. Yallaɓai ne ce in gaya miki yau za ku kai dare kuna aiki.
Overtime ke nufi Malam Sani.
Eh, kuma har ya ce ma wai na haɗa muku shayi.
Kamar ya san ko ina buƙata.
Yawa, Malam Sani.
Ranka daɗe.
Ka je ka kai wa Rahila. Ita ta sha shayin ba?
To.
Ka je ka kai mata.
Sani, na gode. Allah, Allah in tashi in wuce gida wani overtime.
Ranka daɗe.
Na.
Ai na kai mata.
Eh.
Eh, ta sha bacci take.
Bacci take?
Tana bacci.
Ka tabbata?
Eh.
To, Malam Sani. To ga wannan. Ka tafi gida.
Allah ba mu alheri.
Inna lillahi. Yanzu dama mai girma gwamnan yanzu shi ya miki wannan abin?
Kun gane, bai kamata ku riƙa wannan koke-koken da kuke yi ba. Wannan abu haka Allah ya kaddara shi, kuma ba wanda ya sai canja shi.
Gaskiya ne. Kuma na ji labarin an ce har yanzu bai taɓa samun ɗa ba ko?
Wannan haka yake. Bai taɓa samun ɗa ba.
Kuma haihuwar yake nema a fujajen.
Dan Allah Mansur, ka yafe min.
Ba da sanin ki haka ta faru ba.
Allah ya maka albarka.
Ashe dama kai Mansur dan uwana ne?
Haka Allah yake hukuncinsa.
To ni alhamdulillah ina ganin me kuma ya kamata mu.
Wannan babu damuwa insha Allah. SSG abokina ne. So zan nemi mu gana da shi gwamna ɗin sai mu tattauna gaba ɗaya.
To wannan yayi.
Rahila.
Na'am yallaɓai.
Ashe zan ƙara ganin ki a rayuwata?
Wallahi kuwa, ina dai fata kuwa yana lafiya.
Lafiya ƙalau Rahila.
Ya aka ji da jama'a kuma? To Allah ya taya riƙo.
Yawa. SSG, ko zan iya sanin sunayen shauran mutanen?
Wannan shine mijin Hajiya Rahila, wato Alhaji Muhammadu Miya.
Na'am.
A kuma ƙawarta Hajiya Laure.
Eh, na san Laure ai saboda sun yi aiki tare a kamfanina. Shi kuma wancan ba?
Eh, magana ce ta kawo mana His Excellency. Bismillah Alhaji Muhammad.
His Excellency sir, lokacin da matata take aiki a kamfaninka, sakamakon abin da ya wakana tsakaninka da ita aka samu cikin shi wannan yaron.
Na'am.
To yanzu kuma abubuwa sun faru, dalili yayi dalili, yaro yana so ya san waye mahaifinsa. Wannan shine dalilin da ya sa muka iyo tattaki daga Kaduna muka zo nan.
Ashe ina da rabon ganin ɗana a rayuwa. Taho nan ɗana, taho. Allah na gode ma.
Assalamu alaikum. Na wuni.
Lafiya kalau.
Na wuni.
Lafiya kalau. Kai ne ka sake dawa?
Eh, ni ne. Na je na binciken da ka ce in je in yi ne.
To ina binciken naka ya kai ka?
Mahaifina shine gwamnan jihar mu, wato Alhaji Ɗanlami Ali. Sa'annan mahaifiyata kuma tana auren wani attajiri mai suna Alhaji Muhammad Miya. Wannan ƙanina ne wanda suka haifa tare.
Eh, gwamnan jihar ku fa kace.
Ƙwarai kuwa. To ka ji abin da ya faru kenan.
Allah mai iko. To kaga Malam Mansur, korata da ne maka ranar nan ta yi amfani kenan. Domin da ban kore ka ba, ba za ka gano waye mahaifinka ba. To gashi alhamdulillah ka gano wai mahaifinka ma gwamna ne. Hausa sun yi gaskiya. Dan hakin da kare na wata ran shi zai tsole maka ido. Malam Mansur, ka yi haƙuri, ka yafe min, na yi maka laifi.
Ba komai yaya. Na san kai ne da kyakkyawan niyya kuma haka addini ya tanada. Ba kai min laifi ba. Taimako na ma kai na gano asalina.
To alhamdulillah, komai dai ya riga ya zo ƙarshe. Sai dai mu ce Allah ya bar zumunci ya kuma bar mu tare.
Haka ne. To Suwaiba, ina ganin ya kamata mu dan ba su guri su gana ko?
Gaskiya ya kamata mu ba su wuri su gana.
To Malam Mansur, bari mu karasa ciki.
Ashe da mun zan ƙara saka a cikin ido na?
Gashi Allah ya sake haɗa mu.
Shine kuke faɗa da kai da TJ, ashe TJ ɗan uwanka ne.
Wa ya gaya miki faɗa miki? Ina irin wasan ƙanin mijin nan shine muke yi ko?
Mansur, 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 jirgin soyayya.
Mun hau mun lula.
Jirgin so za ya tashi, ke ɗaya ke jira, gata duniyar so, ke ce da sarauta.
Jirgin so za ya tashi, kai da yake jira. Gata duniyar so, kai ne da sarauta.
Mansur, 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 Mansur. Na dawo, wanke na zo, bako da sallama kai kawo. Na yi ƙarshe a ƙauna na tsindima. Kin jawo, na yi roƙo, na zo ki ban zama. Na sawo, da tufata mai kyau da karrama. Ki naiwa, kwalliya ta shiga ta alfarma. Na yi rawa, in kiyata, sunan ki asama. Mansur, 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 Mansur.
Na tarbo unguwa ƙauna riƙe ka adana. Babu dabo ka tsaya can a zuci kashina. Kai sabo kuma tsoho akan kake a raina babu kwabo na amince gidanka in zauna. Nai nisa ba na jin ku ku bar ma kira na sai na je gun masoyi riƙe ni da salama.
Mansur, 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 Mansur. Soyayya gaskiya ce, ya zan yi in raina wanda yake har cikin ta ni ma da na zauna.
Tarbiya ko a harshe ashe akan gane mai ita zan ta kanka da kansa sun nuna.
Na yi dare ban masauki gidan ki in kwana.
Zo ka shige har abinci zan maka kuɗin rama.
Mansur, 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 Mansur. Rike sirri sai mai sirri, da fari a cikin taurari, mai haƙuri shi ke kan tsari, ka zamo na gari ba ai maka gori. Ni nazari tun a fari ke ce na saka buri ya ta gari, so da kai bani halin ki in kama.
Kai na fitar da kai nake son marayu. Na ga kana da tausayi gun marayu. Zanen dutse hali an ce ba ya koyo. Na rabo cikin kako za na goyo. Ga wanka kwalliya kai na kira da ɗan gayo. Mai sa'a dan masoyi ban yin nadama.
Mansur, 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 Mansur.
Na kira wannan zama ne domin in warware wata matsala da take ƙasa. Abu ne mai wahala kuma mai iya kawo ruɗani, amma ya zama wajibi in warware ko hankalina ya kwanta. Hajiya Karime?
Na'am, Your Excellency.
Na baki labarin abin da na aikata a baya ba tun yanzu ba, wanda sakamakon haka nake ganin Allah ya hana ni haihuwa.
Ka sanar da ni, Your Excellency.
Sakamakon shine an kawo min ɗa wanda ban san da shi ba sai yanzu, kuma wacce na aikata wannan abu ita ce Rahila.
Don haka nake so in faɗa wa duniya domin kowa ya shaida.
Amma ranka da ɗaya, ai hakan zai iya kawo maka matsala, ya kuma kawo cece kuce. Magauta kuma su samu abin faɗa don su kawo mana fancil.
Kai kana magana ne a matsayina na ɗan siyasa, ni kuma ina magana ne a matsayina na uba. Ko zan rasa kujerar nan sai na gaya wa duniya wannan al'amari. Da fatan ke kuma Hajiya Karime za ki karɓi wannan ƙaddara da hannu bibbiyu.
Ai duk abin da zai faranta maka rai ita ce daidai a wurina. In dai ina son ka da gaske kuma in maka murna da abin da ka daɗe kake nema da Allah ya baka.
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan magana. Ubangiji Allah ya shige mana gaba.
Amin.
Kuma ya ɗora mu kan hanya madaidaiciya.
Amin.
Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin da yaron yake jariri, idan yana bacci ko taɓa shi na yi, sai ki ga ya farka yana kuka. Lokacin da ya fara rarrafe yana gani na sai ya fita da gudu yana rarrafawa. Lokacin da ya fara dariya yana dariya da kowa amma ban da ni. Da ya fara tafiya kuwa yana gani na nan ma sai ya fita da gudu. Kina ganin cewa idan yaron nan ya girma har ya san menene makami ba zai kashe ni ba?
Kisan hutu. Kisan.
Wani irin mafarki ne mai rikitarwa. Na rasa yadda za in fassara shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jininsa ne, shi ya haife shi, amma a kowane lokaci suka haɗu sai kaga kamar annabi da kafiri. Ɗan hakin da kare na kuwa shi ke tsone maka idanu. Kisan hutu. Kisan hutu. Kisan hutu.
Mahaifinka yana son ka, yana matuƙar ƙaunarka, baya son damuwarka. Nabi, ba ka gani yadda abokanka suke yi da iyayensu ne?
Abba, in na girma zan kai ka Maka, zan siya ma babban mota, kuma zan gina ma gida mai tsada.
Kisan hutu. Kisan hutu. Kisan.
Wani ma ya rawa bare ɗan makaɗa. Katafaren kamfanin nan da ya ƙware kan shirya fina-finan Hausa, wato Ɗan Hajiya Film Production.
Mutuwa zai allura mutuwa yayi.
Bisa jagorancin yaro da gari abokin tafiyar manya, Nazir Ɗan Hajiya ke gabatar muku da fim ɗin
Kisan hutu. Kisan hutu. Kisan hutu.
Na gaya miki matsalar da ke damun yaron na a ƙwaƙwalwarsa take. Kuma jira nake kai wani mataki zan kai shi ƙasar waje aje a mai magani.
Ciwon ƙwaƙwalwa ya rasa wanda zai shafa sai kai kaɗai? Duk duniya ba a taɓa yin haka ba sai a kanka.
Nabil, zo in gaya maka wata magana.
Suke ni.
Bari in gaya maka wata magana.
Kisan hutu. Kisan hutu. Kisan hutu. Maji magani wai an rufe tsohuwa da ranta, kowa ya ce kai da tsoka ya taɓa nashi ya ji.
Ba za ka taɓa cin riban wannan faɗan ba. Kaga kai kana aiki da hankali ne. Shi kuma Nabil ba hankali a tattare da shi.
Na bi shawarar shedan, na yi hukuncin da bai kamata in yi ba. Hakika na zama jahili.
Kisan hutu, labari da kuma tsara shi Yakubu M. Kumo, shiryawa Naziru Ɗan Hajiya. Ba da umarni Aminu Saira.
Sama da shekara 10 kana min abin da ka ga dama, ban taɓa cewa komai ba.
Gaskiyar ko kashe ka.
Ka kashe ni Nabil. Nabil, ni za ka kashe?
Zan kashe ka in ka ci gaba da taɓa ni. Ka ci gaba da taɓa ni.
Kisan hutu, shirin Naziru Ɗan Hajiya.
Sami Gyang.